Labari da ɗumi-ɗumi, Dogo Gide, wannan babban ɗan fashin dajin, ya shiga hannu. Ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Shi yasa kullum muke gaya muku, muna kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi ne daga wannan tasha, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV tana ɗaya daga cikin manyan tashoshin da suke kawo muku labari da ɗumi-ɗumi, abin da yake faruwa a cikin Najeriya, Nijar, Libya da sauran ƙasashen Afirka. To a yanzu yanzu ne, bayan lugudan wuta da aka sha, sojojin ƙasar Najeriya suka samu nasarar kama wannan ƙasurgumin ɓarawon dajin, wato Dogo Gide. An sha ɓarin wuta, an sha ɓarin wuta ta sama ta ƙasa, inda Allah ya bawa sojojin Najeriya ya ba su sa'a, Dogo Gide ya miƙa wuya yanzu yanzun nan. Wannan labari yanzu ne yake zuwa muku daga Jakadiyar Arewa a kullum. Shi yasa muke gaya muku, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana like saboda samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Wannan labari ne yana zuwa ne daga Jakadiyar Arewa TV. Dogo Gide yanzu yana hannun 'yan sanda. Dogo Gide dai, idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin shi a baya. Ƙasurgumin ɗan fashin daji ne wanda yake karɓar kuɗin fansa kuma yake aikata munanan laifuka. Dama sojojin Najeriya sun yi alƙawari sai sun kamo shi, kuma yanzu ya shiga hannu. Jakadiyar Arewa TV kenan.